Barkan ku da zuwa tasha tamu ta Kaita Online Tech. Ina muke kawo muku duk sabon ci gaba ta fannin technology ta da online businesses. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamun ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun ɗora. Mun gode. A cikin wannan bidiyon zamu nuna muku wani sabon platform ne wanda za ka ga cewa ana investing USDT ne, wanda kuma wannan investment din investment ne wanda sabo ne. Idan mutum ya ga zai iya, zaka iya ka tsaya ka kalli bidiyon tun daga farko har ƙarshe domin ka fahimci ya yake da kuma ya zaka samu kuɗi da shi, sannan kuma sai ka je kai a investing daidai abin da ka san cewa zaka iya affording if you lose, saboda kusan online business sukan dan zo ne kawai ɗan lokuta kaɗan kuma su wuce. So amma wannan insha Allah definitely zai samu wata ɗaya, wata 2 kafin a ce ma ya fara wani shaking ko kuma a ce ya fara kawo wani issues na withdrawal ko kuma wani abu. So da farko za ga cewa idan ka taɓa nan wurin, za ka ga home ne na wannan investment platform ɗin, wani ana wurin za ku ga cewa muna da 0 USDT. Idan ka taho nan wurin, za ka ga wani wuri gashi nan sign in, za ka ga my team, za ka ga deposit, za ka ga withdrawal, register, app, activity kuma da about us. So duka wannan wasu wurare ne wanda za ka iya ka shiga ka ga information na wannan application ɗin ko kuma ka ga wani bayani na wannan application ɗin. So idan ka taɓa nan wurin sign in ɗin nan, za ka ga cewa kamar wani sign in ne wanda check in daily. In kana shiga nan check in daily, za ka rinka samun a gashi nan wurin 0.1 USDT kyauta. Ala misali, yanzu kawai na taɓa nan wurin check in na yau kenan, so ga cewa gashi nan sun bani 0.1 USDT. Kawai sai in danna nan wurin. So kawai zan dawo nan baya, wanda kuma in na dawo nan baya zan ɗan yi refreshing. So na yi refreshing, za ku ga cewa confirm. So za ku ga cewa still nan kamar bai yi showing ba. So amma dai a can ciki kuma yana nan. So wannan application din ya ake samun kuɗi da shi? Ta yadda ake samun kuɗi da wannan application ɗin, da farko in kawo nan ƙasa, za ka ga cewa akwai investment kala-kala. Akwai daily investment wanda za ka samu 4% akan duk abin da ka sanya, wanda wannan a daily investment ɗin za ka ga cewa ana farawa minimum deposit shine $10. Idan ka sanya $10, tun daga $10 har zuwa $500,000 za ka iya ka sanya ta, wanda kuma a kowace rana za ka samu 0. Sorry, a kowace rana za ka samu 4% na abin da ka sanya. Yanzu kamar ala a ci misali ka sa $100, to za ka samu 4% na wannan $100 da ka sanya. So idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa shi kuma akwai wannan nan wurin, wanda za ka ga cewa shi kuma wannan ana fara invest ne da $20, wanda kuma za ka samu in ka sa $20 a daily, za ka ga cewa za ka samu 4.5% na wannan abin da ka sanya. So idan ka taho nan ƙasa, za ka ga cewa shi kuma wannan ana sanya $100 ne, wanda a $100 ɗin nan a daily kullum za ka rinka samun $6, wato za ka samu 6% na $100 nan da ka sanya. Sannan kuma daga $100 nan zaka iya sanya har $500,000. In ka taho nan ma, shi ma za ka ga cewa akwai na kwana 30, shi ma kuma ana sanya a ana zaka iya farawa da $100. In ka fara $100, sai yayi kwana 30 sannan zaka iya ka cire wannan $100 da kuma profit naka duka za su dawo a lokacin. So kaga duka shi gashi nan dai suna da package package kala kala. So kaga kai ne zaka iya tsayawa ga shin wanne ne wanda ka san zaka iya, shin zaka iya yin na daily ne, zaka iya na kwana 10 ne, ya dai danganta da kai iyakakar cewa zaka iya kai. So idan ka taho nan wurin kuma, za ka ga akwai wani inda aka rubuta invest. In ka zo wurin invest din shine lokacin da duka dai bayan da ne muku, in zaka invest din, zaka zo kawai ka taba nan wurin. Da ka taba nan wurin, alal misali zan yi investing na $10 ne, zan taho nan kasa kawai in danna invest. So na danna invest, sai in danna wannan a 10 din. So za ku ga cewa total abin da zai dawo min gashi nan wurin 10.4. Idan yi 24 hours kawai 10.4 zai dawo min, wato zan samu 10% na wannan $10 da na sanya. So nan wurin kawai da na danna confirm, za ga cewa kawai ya tafi. So yanzu zan je in yi depositing na $10, sannan kuma in yi investing din shi a cikin na ɗaya. So za ka ga cewa in ka taho nan wurin akwai wurin share. A nan wurin za ka ga akwai wurin share inda za ka ɗauki link ɗinka kai sharing. Idan wani je registration da link ɗinka ya depositing, so za ka ga cewa kai ma kana earning wani abu dan percentage haka. A nan wurin kuma akwai wurin live chat, za ka iya kai magana da customer service nasu na WhatsApp ko kuma ka yi ta Telegram. So bayan nan wurin, in ka taɓa nan wurin, za ka ga wurin account ne. So anan ne za mu yi depositing. Yanzu kun ga wannan shine abin da na samu na daily check in da na yi. Gashi nan wurin ina da $0.1. So yanzu zan yi depositing kawai, sai in zo in taɓa wannan wurin deposit. So na taɓa deposit kamar nan haka, sai in dan jira shi. Idan na jira shi kawai, sai in danna copy address. Idan na danna copy address, kawai zan zo nan cikin Trust Wallet ɗita. Idan na zo cikin Trust Wallet ɗina, zan ɗauki wannan $10 sai in tura ta. Alal misali zan haka send, sai in sanya first, sai in yi max, saboda $10 zan tura gaba ɗaya. Kawai sai in sanya next. Da na sanya next, kawai abin da zan yi, zan dan jira shi ya gama ne a maybe in saboda za running the Tron chain. Za ku ga cewa yana gaya min "You don't have enough Tron." So banda Tron da yawa, yanzu zan yi pausing bidiyon, zan ƙara Tron a cikin wallet ɗita, sannan sai in yi depositing.
So yanzu dama Tron ina ke babu, so yanzu zan sake copy in je in sake sawa saboda na ƙara Tron a cikin a Wallet ɗita. So kawai yanzu zan sanya, zan taɓa nan wurin, ina taɓa sai in sa send, paste, max, sai kuma in danna continue. So bari mu gani idan Tron ɗina ya hau. So har yanzu suna ce min ban da enough Tron.
So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu ɗauki wannan link ɗin. So ɗazu ina ta yi ne saboda ban da isasshen Tron, wato shi yasa ba za ka iya ka tura ba. So yanzu na ƙara Tron. So da zaran ka zo nan, za ka danna send, sai ka danna paste, sai ka danna max, ko sai ka danna continue. So zai fita, ya danganci dai. To kai daga cikin exchanger ce zaka cire USDT din da yake ne daga cikin a Trust Wallet ne, shi yasa dole yana leading tare da Tron, saboda kusan TRC20 yana aiki ne akan network na Tron. So yanzu za ga cewa a nan wurin za ka ga cewa minus $10. So zan dan yi refreshing domin in tabbatar da dan dala din ya tafi ya shiga can. Kafin nan sai mu koma a ciki mu duba idan ya shiga, sannan kuma sai nuna muku yadda aka yi. So za ku ga cewa yanzu ya shiga. Kawai sai ka dawo, sai ka taba nan wurin. Sai da ka taba nan, za ka koma back. Idan ka koma back, sorry, so da ka duba za ka ga cewa gashi nan wurin 10 USDT din mu ta shigo a nan wurin. So ya za ka kai investing? Abin da ka yi a farko, in ka taɓa nan wurin my invest, za ka ga cewa komai yana 0 0. So yanzu abin da za mu yi kawai shine sai mu dawo mu taɓa wurin wannan wurin, gashi nan inda aka rubuta invest ɗin nan. So da an taɓa wannan invest ɗin, za ka cewa zai kawo maka ga sunan investment kala kala. So minimum investment na wannan shi wanda zaka samu 0.4 shine gashi nan $10 investment. Sai kawai ka taɓa invest. So da ka taɓa invest, zaka wannan ƙasa shi ma ka ƙara taɓa invest, sai ka danna confirm. Ya danganta da nawa ke gare ka. Idan kana da abun da ya fi darajar $10, zaka iya ka ƙara domin ya ci gaba. So da zaran kayi wannan, cancel, sai ka dawo baya, sai ka taɓa nan wurin home, sai ka zo ka taɓa wannan wurin my invest din. Za ka ga cewa gashi kana da investment ɗinka na $10, sannan interest ɗinka kuma zai shigo maka gashi nan 0.4. Za ka ga cewa gashi investment cycle ɗinka. So za ka ga investment cycle naka gashi nan wurin kwana ɗaya ne, wato 24 hours. Idan ka yi investing yanzu ƙarfe 12 da minti 12, da ko kuma in ce 12 da rabi da minti 2, so kuma kuɗinka $10 ɗinka ba za ta dawo ba tare da interest ɗinka sai ya kai gobe ƙarfe 12 da minti 32, daidai lokacin da kai investing, daidai lokacin da abin ɗinka zai dawo. So kuma zaka iya ka cire da profit ɗinka tare kuma da a capital ɗinka da ka sanya duka gaba ɗaya, zaka iya ka cire su ba tare da sai ka jira wai interest ka zaka rinka cirewa ba. A'a, da ya dawo zaka iya ka cire capital ɗinka tare da interest ɗinka. So kaga wannan tunda sabo ne, mutum zai iya amfani da wannan opportunity ɗin sai kai, saboda akwai investment wurare kala kala ga sunan wurin, zaka iya ka duba ga wanda yi. Sai dai mostly kawai kada ka tabbatar da kai daga iya wa'annan, daga na kwana 5, na kwana 10, ko kuma a ce na kwana 30. So iya wa'annan kawai sun isa mutum ya iya investing cikin su, ba sai ka tafi har na kwana 60 ba ko kuma na 90 days. So bayan nan wurin, yanzu idan kana so ka registration da wannan platform din, kai tsaye zamu aje link din registration a ƙasan description na wannan bidiyon, sannan kuma zamu aje link din a Telegram channel namu. Kai tsaye mutum zai iya shiga ya doka, da ka taba zai kawo kai yanda zaka registration. So yanzu zan gwada muku ya zaka registration after kai wannan. Kai tsaye in kana so ka registration, alal misali yanzu ni zan ɗan yi log out nawa. So bari in ɗan yi log out nawa domin in gwada muku yadda zaka registration. Zan yi sign out. So idan ni sign out yanzu, alal misali zan sake dawowa nan wurin, sai in danna sign up. So idan na danna sign up, akwai invitation code wanda zamu aje muku. Da ka taba link din da zamu aje maka, zai zo maka tare da invitation code da komai da komai. Anan zaka sanya email address ɗinka, anan kuma zaka sanya password da kake so, nan kuma zaka ƙara zaɓar password, nan ƙasa kuma dama a iya verification code, sorry, a referral code ɗinmu ne da zamu aje wurin, wanda idan ka amfani da shi, shi zai bada damar cewa kai joining ta under link ɗinmu. So wanda da kayi wa'annan, ka sanya email address ɗinka, ka sa number, ka sa komai da komai, so insha Allah za ga cewa kai registration ɗinka successful. Kawai sai ka danna wannan wurin sign up. So invitation link ɗin nan zamu aje shi, da ka taɓa link ɗin zai zo maka automatic tare da invitation link ɗinka, tare kuma da kuma registration link ɗinka. So kai tsaye in ka taɓa, yanzu mu zamu dawo mu login, wanda da mun yi login za ka ga cewa har yanzu investment ɗinka yana nan. So gobe kawai da ka tashi, withdrawal ce kawai zaka zo kai, wanda in zaka yi withdrawal zaka gani. Yanzu za mu je mu yi withdrawal, saboda idan ka duba yanzu za ka ga cewa a wurin investment ɗinka ya riga ya 24 hours, kuma ga profit ɗin 0.4 ya shiga, wanda kuma yanzu idan ka je ka duba a balance ɗinka, alal misali za mu je balance, za ka ga cewa gashi nan wurin 10.6, wa kuma za ka ga cewa gashi income profit ɗin da ya shigo 0.4, wato investment ɗin da muka yi jiya, wanda in kana so kuma sai kawai ka ƙara koma ka sake investing na kuma 10 days. So yanzu za mu yi withdrawal. Kawai za ka zo ka taɓa wurin withdrawal. Da ka taɓa wurin withdrawal, sai ka taɓa nan wurin set password. A nan ne za ka set password ɗinka, alal misali kamar haka. So nan za ka zaɓi password ɗin za ka sanya. Zan yi pausing bidiyon, zan zaɓi password, sannan kuma sanya ya ci gaba. So yanzu za ka ga cewa na zaɓi password ɗina. Kawai sai ka taɓa modify a nan wurin. Alal misali kawai za ka taɓa modify, za ka cewa ya ce maka gashi nan wurin "The payment password format is 6 digits." So abin da suke so, numbers suke so ka sanya, ko kuma ka sanya wani abu dai guda shida. So gara dai ka zaɓi number guda shida ka sanya. So alal misali za ku ga cewa yanzu na cire, na sanya, na zaɓi kawai abin nan kamar a ce number guda shida na sanya, wanda kuma dama suna da buƙatar ka sa 6 digits ne kawai. So kawai sai yanzu in taɓa modify.
Na taɓa modify, za ka ga ya ce min gashi nan "modify successful". So yanzu da ya ce "modify successful", so yanzu zan iya withdrawal ɗin kuɗi na da capital ɗinka da kuma profit ɗinka da ka samu duka za ka iya ka rinka withdrawal ɗinsu. A ya danganta da wani abin nan ka sanya, wani investment ka sanya. In ka sa na one day ne ko kuma 2 day ko kuma 5 days, so duka dai daga inda lokacin nan yayi, daidai lokacin da kai investing, daidai lokacin in ya dawo, so kawai zaka zo kai withdrawal. So yanzu alal misali ina so in yi withdrawal, kawai sai in taɓa wurin wallet. Na taɓa wurin wallet, zan je in ɗauko wallet address ina inda nake so in tura wannan USDT ɗin. So kai tsaye zan zo in taɓa alal misali a cikin Binance, sorry, spot, Binance, withdrawal, send, got, okay, deposit TRC. So kawai yanzu na kwashi wallet address ina. So da ka zo nan wurin, kawai sai ka taɓa wannan plus ɗin, amma za ka iya sa wallet address na ko ina inda TRC20 ne, ba wai dole sai na Binance ba. Kawai ni ina so in yi amfani da Binance ne. Kawai za ka taɓa shi kamar haka, sai ka taɓa settings. Kana taɓa settings, sai ka zo nan wurin ka sanya za a tura maka confirmation code a cikin email address ɗinka da ka sanya, sai kawai in sanya. So shi yasa aka ce ka sanya email address ɗinka wanda ka tabbatar da cewa za ka yi ansar sako da shi, ba wai kawai ka zaɓi email ba ka sanya. So yanzu na sanya, kawai sai in zo in koma cikin wancan email address ɗin nawa. Zan duba email. So da ka duba za ka ga cewa a nan wurin gashi nan an turo min verification code, sai kawai in buɗe shi kamar haka. So da na buɗe shi, kawai sai in zo in yi copy wannan address ɗin, sai in dawo nan wurin, sai in sanya shi wannan a code ɗin, kawai sai in danna confirm. Da na danna confirm, za ka ga cewa "verification successful". Kawai sai in taɓa nan wurin, sai in zo in sanya wallet address ita nan wurin alal misali. So dole sai na sake ɗauko ta, so na riga na yi copying a wannan. So na zo nan wurin, kawai sai in sa ta nan, sai in danna paste. Da na yi paste, sai in sa ta kawai as default, ba zan canja wata ba, kawai ita ce default ina. Kawai sai in sanya save. So na sa save, kawai shikenan, sai in dawo ba za ku ga cewa yanzu ga wallet address ita ta riga ta setu. Kawai zan dawo nan baya, yanzu zan yi withdrawal, kawai sai in taɓa wannan wurin all ɗin nan, alal misali kamar haka. Na taɓa all ɗin nan, kawai za ka ga cewa gashi a nan wurin, kuma sai in sa password ɗina wanda na yi choosing ɗazu. Yawwa, gashi nan.
Wuta ta dawo.
Wallahi. So kamar yadda kuke gani, za ka ga cewa gashi nan wurin, a nan wurin kawai ya shigo. So abin da zan yi kawai sai in taba shi haka. Na taba, za ku ga cewa gashi nan wurin 10.4, ba wani charges da suke ɗauka su, ba abin da suke tabawa. Yanda kai withdrawal, haka withdrawal ɗinka zai zo. So wannan tsarin haka yake, wanda kuma in kana so ka yi referral ɗin mutane, kai tsaye zaka zo ka taɓa wurin share ɗin nan, ga wurin share nan wurin. Kana taɓa wurin share, zaka zo ka ɗauki link ɗinka, ga link ɗinka, kawai zaka ɗauka kai share ɗin shi ma inda kake so. So insha Allah anan zamu tsaya da wannan bidiyon. Idan wannan shine farkon zuwan ka ta mu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyon mu zarar mun ɗora. Mun gode.